Wanda a gurguje za mu fara duba ta yaya ma aka fara tunanin Najeriya ta samu 'yancin kai. Wanda tun a lokacin da Najeriya ta fara, ko kuma 'yan Najeriya suka fara tunanin ya kamata a ce sun samu 'yancin kansu, Najeriya ya kamata a ce ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. Wanda ya fara daga lokacin da har ya jawo su Nnamdi Azikiwe da Herbert Macaulay suka ƙirƙiri ƙungiyar da ake kiranta da NCNC. Ita ce wanda da Turanci ake kira National Council for Nigeria and Cameroons, wanda suka ga ya kamata a ce sun zama ƙasashe masu zaman kansu, suna buƙatar 'yanci. Wanda ya jawo aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin su Nnamdi Azikiwe da kuma su Turawan mulkin mallaka na wannan lokacin, wanda ya kawo mu ga shi 1960 kenan, lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai, wanda Nnamdi Azikiwe ya zo ya zama shine shugaba na farko da ya fara mulkan Najeriya a wannan lokacin. A taƙaice, shi Nnamdi Azikiwe an haife shi ne a shekaran 1904, kuma ya yi rayuwa har zuwa 1996. Yauwa, wanda a lokacin shi ne kusan mutum na farko da ya fara mulkan Najeriya tunda ta samu 'yancin kanta. Wanda shi Nnamdi Azikiwe yana ɗaya daga cikin wa'anda suka ta faɗi tashi na ganin cewa Najeriya fa ya kamata a ce yanzu ta samu 'yancin kai, ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. Wanda har Allah ya sa zuwa shekarar 1960 Najeriya ta samu 'yancin kai, wanda aka danƙa masa ragaman ya zama Governor General, wanda duka ɓangarorin da suka haɗu suka ba da Najeriya kenan, ya mulke su daga wannan lokacin zuwa sanda ya zama shugaban ƙasa na farko da ya mulki Najeriya daga 1963 zuwa 1966 kenan ya yi mulkinsa. Shi ma ya ba da gudunmawa sosai, ganin shi ne na farko, wanda duk abu dama idan aka ce mutum shi ne na farko, to zai fuskanci ƙalubale kala kala. To amma alhamdulillah ya ba da nashi gudunmawar har zuwa sanda aka samu kuma shugabanni na mulkin soja, wanda mun samu shugabanni kusan rukuni biyu a Najeriya. Mun samu shugabanni na mulkin soja wanda ake kira military leaders, da kuma waɗanda suka zama shugabanni ne na farar hula. Yauwa, su kuma wanda suke su ma sun zama presidents kenan, shugabanni masu 'yancin kai, masu cikakken iko, suka mulki Najeriya. Wanda a military leaders ɗin nan da muke da su, na farko muna da Major General Johnson Aguiyi Ironsi, wanda shi ya fara bayan 1966 da Nnamdi Azikiwe ya miƙa masa mulki, shi ma ya karɓa, ya zama shine shugaba na farko na mulkin soja a Najeriya. Amma a wannan 1966 ɗin ya yi mulkinsa, tunda gaba ɗaya kwanakin da ya ɗiba a yanda tarihi ya nuna kwana 194 kawai ya yi mulki a Najeriya. So bayan nan sai Yakubu Gowon shi ma ya zo ya karɓi mulki daga 1966 zuwa 1975. Wannan wanda shi ne yake nuna a tarihi shi ne wanda ya fi daɗewa yana mulki a shugabancin Najeriya a mulkin soja, wanda an haife shi ne a 1994, 1934 kenan. Wanda Yakubu Gowon shi ma ya mulkinsa har ya kawo lokacin da General Murtala Ramat Muhammad ya zo ya zama shugaban ƙasa. Shi ma Murtala Ramat Muhammad ya zo ya yi mulki daga 1975 zuwa 1976, wanda shi dama a lokacin da ya zo, a ɗan gajeren lokacin da ya mulki Najeriya, gaskiya ya zo da zumma zai yaƙi cin hanci da rashawa ne, corruption.
Shine abin da ya sa a gaba a mulkinsa, da kuma regional development, ganin ya za a yi a ce ɓangarorin nan da suka zo suka haɗu suka ba da Najeriya su zama cewa sun ci gaba. Tunda magana ake ta ci gaba, idan aka samu ƙasa to dole sai an kawo wa ƙasa hanyar da za ta bi ta ci gaba. So yana ta ƙoƙarin yadda zai kawo magance cin hanci da rashawa da kuma regional development, wanda a cikin shekarar 1976 ɗin shi ma kuma da yake gwamnatin soja ne, dama kana cikin yi za a hamɓarar da kai, wannan ya karɓa shi ma ya ɗora a inda yake. Ya shekara ɗaya, sai kuma General Olusegun Obasanjo ya zo mulkinsa na soja kenan. Tunda ya mulki Najeriya ne sau biyu. Ya mulki Najeriya a 1976 zuwa 1979, mulkinsa na farko, wanda shi kuma General Olusegun Obasanjo an haife shi a 1937. Yawwa, bayan ya yi mulkinsa a Najeriya, shine ya zo ya gaji General Murtala Muhammad a gwamnatance a lokacin gwamnatinsa. So wannan su ne military leaders na Najeriya after Nnamdi Azikiwe, wanda shine na farko kenan. Sai kuma muka zo lokacin da 1979 da Obasanjo ya gama mulkin soja, sai Shehu Shagari shi ma ya zo ya karɓa. So Shehu Shagari shine shugaban ƙasa na farko da aka zaɓa, wanda tarihi ya nuna cewa a Second Republic, a jamhuriya ta biyu, ya zo aka zaɓe shi, wanda aka ce shine election na farko a Najeriya wanda aka tsaya aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Ya yi mulki daga 1979 zuwa 1973, 1983 afwan, wanda shi ma ya yi gwamnatinsa, ya taka rawa sosai wajen ganin ya za a yi Najeriya ta samu matsaya, a samu ci gaba ta hanyoyin da Najeriya za ta zama ƙasa mai cin gashin kanta, ita ma a samu ci gaba. To sai daga Murtala Muhammad ka samu Obasanjo, sa Shehu Shagari ya zo. A lokacin da Shehu Shagari ya zama shugaban ƙasa, akwai coalition kala-kala wanda gwamnatinsa ya kawo political tension. Idan aka ce political tension, ana nufin kamar an samu matsi sosai na siyasa a wannan lokacin. Tunda dama matsin siyasa ba wai ya samu ba ne daga mulkin shugaba Olusegun Obasanjo daga 1999 ba zuwa yanzu. A dama akwai, wanda za mu iya cewa na daɗin ma ya ɗan fi haɗari da wanda aka samu yanzu. Wanda shi ma ya yi ƙoƙari ya yi ta ganin ya kamata ya kawo canje-canje, wanda har shi ne ya kawo wani tsari na Green Revolution, wanda ya kamata a ce Najeriya ta samu damar da za a samu canji sosai na fannin tattalin arziki da kuma abubuwan da suka fuskanci ci gaban economic policies da kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce tattalin arzikin ya kawo tsare-tsare na ci gaba a Najeriya. Wanda bayan nan sai shi kuma ya fuskanci ƙalubale kala-kala, wanda an ce a lokacin gwamnatinsa an samu rashin aikin yi, dai samun problem na rashin aikin yi da sauransu, wanda ake kira unemployment, ba sabon al'amari ba ne a ƙasa. So shi ma abin da aka yi ta ƙalubalantar gwamnatinsa kenan, wanda a lokacin shi ma gwamnatinsa aka zo a cikin 1983 in 79 to 83, a shekaransa 4. Shi kuma an haife shi ne a 1925, wanda ya rasu a shekaran 2018, 2018 kenan. Sai kuma General Muhammadu Buhari, marigayi Muhammadu Buhari, da ya zo mulkinsa na farko a gwamnatin, a mulkinsa na soja. Tunda Muhammadu Buhari shi ma, marigayi Muhammadu Buhari, da shi da General Olusegun Obasanjo su ne waɗanda suka mulki Najeriya kusan sau biyu. Sun yi a soja, sun yi a farar hula. So wannan mulkinsa na farko shine na 1983 to 1985, wanda shi General Muhammadu Buhari an haife shi ne a 1942.
Wanda ya koma ga mahalicci 2025, wannan shekarar da muke ciki kenan. Wanda shi Janar Muhammadu Buhari shi ma ya karɓi gwamnati a 31 ga watan Disamba 1983. Wanda shi an ce gaskiya a mulkin soja ana yin abin da ake kira coup, hamɓarar da mulki. Amma mulkinsa kusan shine na farko wanda aka ce bloodless, wanda ba a zubar da jini ba. Kawai an yi amfani da dabaru na aikin soja wajen hamɓarar da gwamnatin da take ci, saboda zargin da ake yi wa gwamnatin baya cewa akwai cin hanci da rashawa, wanda shine dama abu na farko shi ma da yake kawowa ko a gwamnatinsa na soja. Abin da ya yi ta ƙorafi kenan har ya jawo hankalinsa ya zo ya karɓi gwamnati ya ba da tasa gudunmuwar. Wanda har gwamnatin da ya na farar hula na baya-baya, duka abubuwan yana ɗaya daga cikin cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa. To shi ma ya zargi gwamnatin Shehu Shagari da wannan cin hanci da rashawan, wanda a lokacin da ya karɓi mulki yake ƙorafin cin hanci da rashawa da kuma electoral fraud. Abin da ake kira electoral fraud kenan da Turanci shine kaman maguɗin zaɓe, wanda yana tunanin yana ɗaya daga cikin gazawar gwamnatinsa Shehu Shagari. So General Muhammadu Buhari ya zo, marigayi, ya kawo abin da yake kira da war against indiscipline. Shine abu na farko da ya kawo cewa ya kamata a ce kafin Najeriya ta samu ci gaba sai an kawo shi wannan yaƙi da rashin ɗa'a ɗin, wanda shine abu na farko da ya sa a gaba, wanda lallai lallai su al'ummar Najeriya ma suna buƙatar a tsawatar musu abin ga abin da ya kamata su yi, ga kuma wanda bai kamata su yi ba. Amma a lokacin da yake yana gwamnati ne na mulkin soja, so ya zama yana ba da command ne, tunda soja shi dama aikinsa kenan kawai ya ce a yi, za a aiwatar. Ya kawo tsarin war against indiscipline, aka zo aka yi abin da aka yi har zuwa abin da ya kawo wanda yake kira da economic measures, wanda kamar yadda a wannan gwamnatin nasa da ya gabata a wancan lokacin ma akwai abubuwan da yake ganin a muna da su ko kuma za mu iya yin su a Najeriya, me zai hana a lokacin ma Najeriya ta tsaya ta yi abin da ya kamata na ganin ƙere-ƙere ne ko kuma a'a wasu abubuwa da za mu iya amfani da su na yau da kullum da ya shafi rayuwar ɗan adam. So ya yi ƙoƙarin ya ga ya kawo wannan tsarin shi ma a wannan gwamnatinsa na baya, wanda shi ma aka samu matsala ta human rights, kamar 'yancin ɗan adam kenan. Ake zargin gwamnatin a lokacin cewa kamar 'yan jarida an ɗan yi gagging ɗinsa, abin da ake nufi an ɗan hana su su faɗi ra'ayinsu ko ra'ayin al'umma, saboda ganin mulkin soja ake yi, gyara ake so a samu. Saboda haka kuma kowane gwamnati yana zuwa da nashi tsarin da abin da yake ganin ya kamata a ce ya dakatar ko ya sa an yi. So shi kuma ana zargin a wannan lokacin ya ɗan hana 'yan jarida da sauran mutane wa'anda su ne wa'anda ya kamata a ce sun faɗa an ji rawar gaban hantsi a gwamnatinsa. Wanda daga ƙarshe dai aka hamɓarar da gwamnatinsa 27 ga watan August 1985, wanda a lokacin General Ibrahim Badamasi Babangida ya zo ya karɓa. Shi kuma an haife shi ne a 1941, wanda ya yi mulki na kusan 1985 zuwa 1993, wanda ya zo ya kawo canje-canje kala-kala, wanda har a yau akwai abubuwan da za ka faɗa cewa duk inda ka nuna ko a wane state ne a Najeriya kake da sauran wurare, an samu jihohi kusan guda 11 a wannan shekarun da ya yi, da ya ƙirƙira, da kuma wasu ci gaba da ya kawo, wanda a jihohin nan ma ba waɗanda ya ƙirƙira ba, har wasu ma daga ciki a lokacin akwai hawa ayyuka da har yanzu za ka nuna ka ce shi ne ya yi wannan, kuma tabbas haka ne. Sai dai kowane gwamnati dama kuma yana zuwa da nashi canje-canje, yana zuwa da nashi tsare-tsare. Yawwa, har ya zo shekarar 1993, wanda ɗaya daga cikin dalilan da ya sa shi kuma ya sauka ya koma gefe ya ba da gwamnatinsa Shine ganin cewa ya ce za a canja tsari daga mulkin soja a koma mulki na farar hula. So bayan an koma mulki na farar hula, ya ce a zo a yi zaɓe. Aka zo aka samar da wa'anda za su zo su yi zaɓe, aka yi zaɓe, wanda a lokacin tarihi ya nuna cewa MKO Abiola, shine marigayi MKO Abiola, shi ya ci zaɓe a wannan zaɓe da aka yi, wanda shi kuma maybe ra'ayi nasa na a matsayin shi na shugaban ƙasa ba MKO ba ne wanda ya cancanta ya karɓi gwamnati, ko kuma suna da bambancin ra'ayi, ko kuma wani abu da muke kira mentality na shugabanni, na cewa dole idan za ka ba da gwamnati za ka ba wanda kake tunanin in ka kawo shi zai ɗora a inda ka tsaya ko zai yi abin da ka sa shi ya yi. So sai ya ce wannan zaɓe an soke shi, ba a yi shi a bisa tsari ba da ƙa'ida, wanda a wannan lokacin shine ƙalubale da ya fuskanta matuƙa wajen ganin dole 'yan Najeriya suka juya masa baya wajen yin zanga-zanga da kuma faɗan maganganu na rashin daɗi da ya jawo dole ya haƙura, ya sauka daga gwamnati, ya kawo Chief Ernest Shonekan ya ba shi gwamnati, wanda Chief Ernest Shonekan a wannan shekarar na 1993 ya yi abin da ake kira da interim government. Gwamnati ne da yake ɗan takaita ake yin shi a takaitaccen lokaci, gwamnati na riƙon ƙwarya, wanda Shonekan ya zo ya karɓi gwamnati a cikin shekarar dai ya yi mulkinsa ya gama. Wanda a lokacin da Shonekan ya zo ya tadda rigingimu wanda shi ya gada daga wajen wanda ya ba shi kujerar na General Ibrahim Babangida, na wannan zaɓe na Abiola da aka soke da matsi na tattalin arziki da sauransu, wanda suka jawo dole shi ma Shonekan ɗin dai bai ɗauki wani lokaci ba sosai akan gwamnatin, wanda ya yi 'yan kwanaki shi ma ya sauka. Sai kuma a wannan 1993 ɗin sai marigayi General Sani Abacha ya zo ya karɓi gwamnati shi ma daga hannun Shonekan, wanda a gwamnatin soja ya zo, kuma shi ma ya fuskanci irin ƙalubale kala-kala, wanda ya karɓi gwamnati a 17 ga watan Nuwamba 1993 ya karɓi gwamnati. General Abacha shi ma ya gwamnati har zuwa lokacin da aka samu canje-canje na cewa 'yan jarida ba sa samun 'yancin kansu su faɗa abin da suke so, duk da gudunmawa da ya bayar shi ma na wajen stabilizing kaman abin da ake kira market price a turance kenan, na wajen kasuwanni da sauran abubuwa, ganin an rage hauhawan farashi na kaya da sauransu, da kuma wasu abubuwa da ya gada shi ma na tsaro a gwamnatinsa, har ya yi gwamnati daga 1993 zuwa 1998, inda shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa yana gwamnati. So lokacin ya sauka sai General Abdulsalami Abubakar shi ya gaje shi, wanda a lokacin shi ne chief of staff na shugaban ƙasa kenan. So shi ne ya karɓi gwamnati, wanda a lokacinsa ne General Abdulsalami Abubakar ya ce to shi ba ya zo ne ya zauna ba, ya zo ne ya tabbatar cewa Najeriya ta ya kamata a ce lokaci ya yi da za a fita daga wannan mulki na soja a koma mulki na farar hula, wanda Najeriya za ta fi amfana, wanda ya karɓi gwamnati a 1998 zuwa 1999, wanda bai ma shekara ɗaya ba. So General Abdulsalami Abubakar an haife shi a 1942. Ya karɓi gwamnati, ya tsara gwamnatin yadda za a yi zaɓe, aka zo aka yi zaɓe, wanda shi ne ya samar da INEC na yanzu, hukumar zaɓe mai zaman kanta na Najeriya. Ya samar da ita, ya ba ta shugaban, ya naɗa mata shugabanni, aka zo aka shirya zaɓe, wanda har General Olusegun Obasanjo ya dawo, wanda a Fourth Republic kenan ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Aka ce shi ya ci zaɓe a wannan lokacin a 1999 da aka samar da jam'iyyu A ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP ya fito ya ci zaɓe. Shi ma da ya zo, abubuwan da ya tsara na zai yi a gwamnatinsa wanda ya yi tun daga 1999 zuwa 2007, shekara 8 kenan. Abu na farko da ya mai da hankali a kai shine economic reform, ganin ya gyara tsarin tattalin arziki, tunda kowane shugaban ƙasa idan ya zo burinsa ya ga ya tsara tattalin arzikin Najeriya ta dogara da kanta, ganin ta samu ci gaba, 'yan Najeriya sun samu walwala da farin ciki da kuma yanayi mai kyau na yadda za a ji daɗi a kuma yi abin da ya kamata ƙasa ta ci gaba. Ya yi introducing abin da ake kira stabilized economy a lokacin, yanda zai tsaida tattalin arzikin ya tsaya da ƙafansa yanda za a samu ci gaba. Sai kuma ya yi tunanin yanda za a yi a magance wasu basussuka da Najeriya suke tunanin ana binta, ko kuma za a je a karɓo wasu kuɗaɗe da ake zargin wasu gwamnatocin baya sun ɗiba na gwamnati, sun karkatar, sun fitar da shi wasu ƙasashe sun je sun ajiye. Ya yi ta ƙoƙarin ya ga yadda za a yi shi ma Najeriya ta zama ɗan Najeriya sun amfana, har ya zo ya kai ga wani mataki da ya ce dole sai an samu privatization da liberalization policies, yanda za a samu yanda Najeriya za ta fito da wasu kadarori nata, ta yi privatizing, ta siyar ga 'yan Najeriya ko kuma wasu baƙi da za su zo daga wasu ƙasar waje wanda ake kira da foreign investors, su zo su ba da nasu gudunmawar ganin cewa tattalin arzikin Najeriya an samu ci gaba. Wanda shi ma ya ta ƙoƙari har zuwa shekaran 2007 kenan, inda ya gama gwamnatinsa shi Olusegun Obasanjo. Shi kuma an haife shi ne a shekarar 1937, wanda ya yi gwamnatinsa na soja a baya. Wannan gwamnatinsa ne na farar hula sanda aka yi zaɓe ya ci zaɓe daga gwamnatin Abdulsalami Abubakar zuwa lokacin da aka yi zaɓe. Amma shi ma General Obasanjo ya samu wasu matsaloli 'yan kaɗan, wanda daga cikinsa akwai wani rigima na ƙabilanci da ya faru, kamar na yaƙe-yaƙe da aka yi a Jos, Niger Delta da sauransu, wanda 'yan Najeriya suna ganin ai wannan shine dalilin ma da ya sa dole gwamnatinsa ta zo ƙarshe. Shi ma wanda ya yi tenuwa biyu a yanda gwamnati ta tsara dama kundin tsarin mulkin Najeriya, za a yi shekara 3 huɗun farko, kuma shugaba zai iya komawa ya nemi yarjewar 'yan Najeriya duba da irin gudunmawar da ya bayar da kuma kamun ludayinsa a tenuwarsa ta farko, zangon gwamnatinsa na farko. Shi ma kuma ya fito ya nema, kuma still 'yan Najeriya suka fito suka zaɓe shi, ya koma daga 2003 kenan, 2003 zuwa 2007, 2007, wanda aka zo kuma daga nan ya sauka aka yi zaɓe, wanda jam'iyyarsa dai ta PDP ita ce ta tsaida ɗan takara marigayi Umaru Musa Yar'adua. Ya zo ya tsaya takara, shi kuma bayan ya gama gwamnati daga gwamna na Katsina ya zo ya tsaya takara har Allah ya sa Umaru Musa ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya yi gwamnati daga 2007 zuwa 2010, wanda bai gama wa'adin mulkinsa ba shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi kuma an haife shi a 1951 kuma ya rasu a shekarar 2010, wanda hakan ya sa dole shi kuma a lokacin gwamnatinsa da ya zo ya ce akwai wani tsari da zai kawo ko kuma canje-canje da za a yi, wanda har ya ba su take da 7 point agenda. Ajandoji ne guda bakwai wanda yake ganin su ne abubuwan da ya sa in aka gyara su Najeriya za ta samu ci gaba. Wanda na farko, power and energy reform, zai gyara ɓangaren wuta, wutar lantarki ta samu tsayuwa, wanda 'yan Najeriya su samu access to wutar lantarki, maybe ko da ba a samu na awa 24 ba, amma a samu ko da na Awa 18 ne, wanda da wutar ta samu a lokacin, a yanda yake gani za a samu ci gaba. Abu na biyu a seven point agenda marigayi Yar'adua akwai food security, wanda shi kuma abinci ne ya kamata a ce 'yan Najeriya a matsayinsu na 'yan Najeriya da arzikin da Allah ya wa ƙasar, bai kamata a ce Najeriya, ɗan Najeriya yana kwana da yunwa ba, wanda matsala ne babba. Tunda yunwan nan da talauci su ne abubuwan da suke jawowa duk wata ƙasa da ta tsinci kanta a matsaloli da take fuskanta na abin da ake kira da civil war ko wani abu makamancin haka ya zo ya faru. Wanda ya yi ta ƙoƙarin gyaran harkar noma a gwamnatinsa. Sai kuma wealth creation, ya ce akwai abu na uku a tsarin seven point agenda ɗinsa shine wealth creation, a ƙirƙiro hanyoyin da za a samu arziki, 'yan ƙasa za su samu arziki, ƙasar kanta za ta samu arzikin da za ta ci gaba da gudanar da al'amuranta na yau da kullum. Shine abu na uku. Sai kuma transport sector reform, abu na huɗu, wanda ya ce harkar sufuri a Najeriya shi ma yana buƙatar a ce an samu gyara sosai, wanda ya yi ta ƙoƙarin ganin an samu wannan gyaran a wannan harka ta sufuri, wanda a shekara 3 an samu gagarumin canji sosai wanda 'yan ƙasa sun shaida a wannan lokacin. Sai kuma abu na biyar shine land reform, wanda ganin ita kanta ƙasar ya kamata a ce an gyara wani tsari da za a yi na cewa an samu ci gaba. Sai kuma abu na shida security, tsaro, wanda dama kowace gwamnati da take da burin ganin ƙasarta ta ci gaba, tsaro yana ɗaya daga cikin abubuwan da dole sai an tsaya an duba. Bayan tsaro, ilimi, noma da sauransu, wanda ya dage sosai wajen ganin an samu tsaro. Sai kuma abu na ƙarshe ilimi, wanda ya yi ƙoƙarin a shekara ukunsa ganin cewa lallai lallai an samu ilimi ya zo ga talakawan ƙasa. Inda dama ilimi ana so a ce dama babban gatan da kowace gwamnati za ta yi wa al'ummata shine a ce ta samarwa da talaka ilimi. Bayan tsaro, bayan inganta kiwon lafiya, noma, ilimi shine abu mafi mahimmanci da talaka ya fi buƙata. Daga nan akwai abubuwan da suka zo suka faru wanda ake kira amnesty program, wanda a wannan shekarar ne shugaba Yar'adua ya kawo a Niger Delta Amnesty Program, wanda a lokacin ana samun matsaloli na tsaro a yankin Niger Delta, wanda suke ganin su ne a yankinsu ake ɗauko wannan man da Najeriya take sai da shi, ake samun duk wani ci gaba, ake samun kuɗin shiga. To me yasa su za a bar su a baya su zama koma baya? Ake ta samun matsaloli na tsaro a wannan lokacin, wanda ba ƙaramin nakaso take jawo wa Najeriya ba a wannan lokacin. Wanda shugaba Yar'adua ya yi ƙoƙari ya kawo, aka zo aka zauna da shugabanninsu, aka samu tsari na cewa ga wani kaso da za a ba su, ga wani tsari na ɗan albashi da za a ba wa duk wani wanda yake a wannan yanki ya fito, ganin sun zo sun zauna an koma an ci gaba da zaman lafiya a Najeriya. Wanda shugaba Yar'adua ya koma ga Ubangiji 5 ga watan 5, 2010, wanda ya kawo shugaba Jonathan ya karɓa shi kuma a wannan lokacin 2010, ya ƙarasa gwamnatin har zuwa 2011. Afuwan, lokacin da shugaba Jonathan, wanda yake shine mataimakin shugaban ƙasa, ya karɓa ya ƙarasa gwamnatin da Yar'adua ya fara. Wanda shi kuma shugaba Goodluck Ebele Jonathan ya fara gwamnati daga 2010 zuwa dubu, ya karɓi gwamnati 6 ga wata Mai 2010, wanda ya ƙarasa tenuwar Yar'adua da ya fara, ya kuma fito takara a wannan jam'iyyar ta PDP. Wanda shi kuma shugaba Jonathan an haife shi a 1957 daga Bayelsa, ɗan jihar Bayelsa ne. Ya zo ya yi takara, wanda shi ya yi wa shugaba Yar'adua mataimakin shugaban ƙasa zuwa lokacin da shugaba Yar'adua ya koma ga Ubangiji, ya karɓa ya ƙarasa wa'adin shekara ɗaya.
Daga 6 ga watan Mai 2010 kenan zuwa 2011. Ya kuma fito takara a wannan jam'iyyar ta PDP, wanda ya nemi ya ci gaba da ganin inda Yar'aduwan ya tsaya, wanda ya kira shi wannan slogan ɗinsa kamar taken gwamnatinsa shi kuma da Transformation Agenda, na ganin ya za a yi a samu canji ma daga kan tsarin da ake zuwa inda yake tunanin za a samu ci gaba. Wanda ya yi ta ganin ya za a yi, aka yi ta faɗi tashi, wanda ya kawo abin da ake kira infrastructure program da kuma gyaran hanyoyi da wutar lantarki, wanda shine abu na farko da ya kawo a gwamnatinsa. Aka fara faɗi tashin ya za a yi a ci gaba da wannan tsare-tsare, da kuma abin da ake kira access to higher education, wanda ya kamata a ce ya za a ce ɗan Najeriya ya samu access, ya samu hanya, ya samu damar ya ci gaba da karatu, ko kuma a faɗaɗa harkar ilimin, kuma ya zama na kowa ma ya samu dama ya yi karatu. Abu na biyu. Abu na uku, ya ba wa mata gudunmawa sosai wajen ganin sun shigo gwamnati sun ba da tasu gudunmawar a cikin matan da ake da su a Najeriya, wanda a lokacin ne ma ya kawo mace ya ba ta minista na kuɗi, Minister of Finance, Ngozi Okonjo-Iweala, wanda ya ce su ma mata suna da rawar da za su taka. Bai kamata a ce an bar su a baya ba. Wanda ya kawo Ngozi ta zo ya ba ta minista, ita ma ta ba da nata gudunmawar da kuma experience ɗin da take da shi wajen tafiyar da harkar gwamnati da kuma abubuwan da ta samu na ilimi na aiki da take yi a World Bank, a Bankin Duniya. Shi kuma babban dalilin da ya jawo shi kuma gwamnatinsa ta zo ƙarshe a wannan lokacin da yake neman ya zarce ɗin ya tafi tenuwa ta biyu, tunda wa'adinsa ya cika, a rikicin Boko Haram na wannan lokaci da ya gada. Shi kuma shine abubuwan da suka zo suka yi ta ta'azzara har ya zama jihohi ba ɗaya ba, ba biyu ba sun zo sun fara fuskantar ƙalubale na tsaro, wanda tsaron nan dole idan babu shi bayan da za a yi ƙasa ta ci gaba da tafiya a matsayinta na ƙasa, kowa ya samu kwanciyar hankali. Wanda haka ya sa 'yan Najeriya suka fito aka yi zaɓe har marigayi Janar Muhammadu Buhari ya karɓi mulki a 2015 zuwa 2023, wanda ya yi wa'adi biyu. Bayan ya yi wa'adinsa na farko daga 2015 zuwa 2019, sai kuma shi ma ya ƙara fitowa ya nemi sahalewar 'yan Najeriya su ƙara ba shi dama ya ci gaba ya ɗora a inda ya tsaya, tunda ana tunanin wata jam'iyyar ce ta yi mulki daga 1999 zuwa 2015, shekara 16. So me ya kamata a yi a samu canji? Canjin tattalin arziki, canjin tsaro, cin hanci da rashawa da harkar zaɓe da taɓarɓarewa abubuwa da yawa da ake zargin gwamnatocin baya da yi. So sai 'yan Najeriya suka ce to bari su gwada. So Janar Muhammadu Buhari ya samu dama a farar hula kenan, wanda dama ya yi gwamnati a soja. So sai ya dawo shi ma kamar na Janar Olusegun Obasanjo, sai ya fito ya ƙara nema a farar hula. Kuma Allah ya sa ya ci wannan zaɓe daga 2015, ya yi wa'adi biyu zuwa 2023, wanda farkon gwamnatinsa ya abubuwan da ya zo da su shine ganin cin hanci da rashawa. Kusan ko a gwamnatinsa na soja abin da ya fi mai da hankali a kai kenan, cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa wanda a kowace ƙasa a duniya ita ce babbar ƙalubale da za a fuskanta na harkar cin hanci da rashawa ɗin. Wanda ya zo shi ma ya ba da gudummawa sosai, ya yi ta ƙoƙarin ya za a yi a ci gaba har ma a canja tsari daga a ce kamar Najeriya, ƙasar da take da faɗi, take da albarka na abin da ake kira natural resources, albarkatu na ƙasa kala kala, muke da ƙasar noma a Najeriya. A ce Najeriya dole duk abin da za ta yi amfani da shi sai ta fita ta siyo ko an siya an kawo.
Saboda haka me zai hana 'yan Najeriya na ƙasar ta dogara da kanta, ta ciyar da kanta, a samu ci gaba ta wannan ɓangaren, wanda yana ganin ba zai yiwu a ce a matsayin Najeriya da take ɗauke da ɗaruruwan miliyoyin mutane, take da ƙasar noma, take da albarkatu, kuma ta ci gaba da siyo duk abin da take buƙatar za ta yi amfani da shi ba. Wanda ya sa ya canja gaba ɗaya tsarin tafiyar da mulki na Najeriya, ya ce to ya kamata a ce mun dogara da kanmu. Najeriya ta dogara da kanta, ta noma abin da za ta ci, ta ƙera abin da za ta yi amfana da shi, na ganin muna da masana'antu, muna da damar yi ɗin. Akwai waɗanda ake kira technocrats, waɗanda suna da a kowane ɓangare kowa yana da masaniya, yana da ilimin wannan abu. Aka ce a zo a yi, mu noma abin da za mu ci, mu sarrafa abin da za mu amfana da shi na tufafi da sauransu, wanda aka yi ta ƙoƙarin ganin an yi hakan a shekara 8. Shi ma ya zo ya ba da nasa gudunmawar, wanda a gwamnatinsa ne aka samu wasu ci gaba da ake tunanin Najeriya ta samu wanda ba ta da shi a baya, wajen ganin Najeriya ta yi investing, ta zuba hannun jari, ta zuba kuɗi sosai wajen ganin an farfaɗo da hanyoyin jirgin ƙasa da Najeriya take da shi a baya, wanda a da zamanin Turawa suka kawo har mulkin soja da sauran wasu gwamnatoci a baya, wanda in an yi haka za a samu sauƙi wajen sufuri, transportation kenan, jirgin ƙasa, wanda ya yi ƙoƙarin ganin an yi wasu hanyoyi a kowane sassa na Najeriya, kowane ɓangare an yi wasu manyan hanyoyi da za a samu daga wannan ɓangaren na Najeriya zuwa wancan hanyar da za a samu sauƙi wajen tafiyar da hanyoyin kasuwanci da sufuri na yau da gobe. Wanda ya yi ƙoƙarin ganin wutar lantarki, power, nan ma a tsaya a gyara, a san yadda za a yi Najeriya ta samu ci gaba. Wanda har daga ciki an samu wannan hanyar jirgin ƙasa na Kaduna Abuja da ake amfani da shi yanzu, wanda a lokacin ne aka yi wannan layin jirgi har jirgin ya zo ya fara aiki da sauransu. Sai dai babban ƙalubale da ya fuskanta shi kuma a gwamnatinsa shine Najeriya da ta zo a lokacin da aka yi COVID-19, wanda ba iya Najeriya ba ne, a duk duniya abin ya shafa, ko ina kowace ƙasa ta tsaya cak ganin cutar ta mamaye duniya, an samu ya za a yi amma gano ma mecece ma cutar kafin ma a magance ta. Wanda gaskiya bayan abin da ake kira post COVID era, bayan ma COVID ɗin, an ɗauki kusan daga 2019 ɗin har zuwa wajen 2023, Shugaba Buhari ya ga marigayi Muhammadu Buhari ya gama gwamnatinsa, an samu wa'annan challenges ɗin na gwamnati, wanda daga ƙarshe shi ma dai an ɗan samu criticisms wanda ake kira da irin mutane sun faɗi gazawar gwamnatinsa na ganin cewa lallai lallai 'yan Najeriya ba a ba su dama sun fito sun nuna, sun faɗi albarkacin bakinsu ko sun nuna gazawar gwamnati ba, wanda shi ma matsala ce babba abin da ya fuskanta daga ƙarshen gwamnatinsa, da kuma tsadar rayuwa da aka samu na matsi na tattalin arziki da sauransu, wanda dama kowace gwamnati kuma tana da nata lapses ɗin. So sai ƙarshen gwamnatinsa 2023 aka zo aka ƙara yin zaɓe, wanda shugaban ƙasa mai ci yanzu, Bola Ahmad Tinubu, ya zama shugaban ƙasa. Shi kuma an haife shi a 1952, wanda ya zama shugaban ƙasar Najeriya, an rantsar da shi a February 2023, ya shiga ofis 29 ga watan May na 2023, wanda shi kuma ya zo da takensa kamar yadda aka samu take a gwamnatocin baya na shugaba Yar'Adua na transformation agenda na Jonathan. Shi kuma sai ya zo da nashi tsarin Renewed Hope, na cewa 'yan Najeriya su sabanta tsammanin da suke da shi a gwamnatin Najeriya na cewa ma ƙasar za ta gyaru. Saboda in ma baka da hope, Ba ka sa ran cewa ƙasar za ta ci gaba ko za ta gyaru, to ba ma za a samu wannan canjin ba. So 'yan Najeriya yake neman haɗin kansu na su sa a ransu cewa yana za a yi ƙoƙari a ga an samu ci gaba ta kowane fanni. Wanda ya zo shi ma farkon gwamnatinsa, farko abin da ya fara yi ganin cewa tallafin mai, wasu 'yan tsirarin mutane ne a Najeriya suke amfana da tallafin mai. Ba wai 'yan Najeriya ba at large ko kuma talakawa ne wa'anda dama don su ake gwamnatin, ba su suke amfana ba. Wanda tun a farkon gwamnatinsa ya janye wannan tallafi na mai, wanda ya jawo hauhawan farashi daga normal price da aka sani na gwamnatin Shugaba Buhari da ya sauka na naira 145 lita, wanda ya samu hauhawa, wanda har yanzu farashin man har zuwa yanzun nan ba a samu ya tsaya ba, an samu daidaito. Sai kuma currency reform, wanda ake tunanin shi kuma na kuɗin ma da muke amfani 'yan Najeriya suke ɓatarwa. To shi ma a yi reforming ɗinsa, a gyara shi mana, a inganta shi, wanda yana cikin tsare-tsare da shi Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya zo da shi. Sai kuma abin da ake kira da cabinet appointments, mataimakansa wanda yake aiki da su, ma'ana ministocinsa da masu bashi shawara da sauran ɓangarori, wanda ya zo ake tunanin shi ma ya samu wa'annan technocrats ɗin, wanda daga cikin gwamnatinsa a cikin ministocinsa akwai wa'anda tsofaffin gwamnoni ne, akwai waɗanda dama sun riƙe kujerun da suke kai a matakin jiha, wanda ya majoritinsu ma mafi akasari ya yi aiki da su a baya. Wasu ya yi aiki a zamanin yana gwamna, wasu ya yi aiki da su yana sanata, wasu ma abokan hulɗar kasuwancinsa ne na yau da gobe ya kawo, wasu kuma gwamnoni ne da suka zo aka haɗu aka yi gwamnati a baya suka sauka ya kawo ya saka, wanda ake ta ƙoƙarin yadda za a yi a ga Najeriyar ita ma yanzu an samu ci gaba. So abubuwan da suka gudana kenan daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kai da shugabanni da suka mulki Najeriya zuwa wannan gwamnatin na Shugaba Bola Ahmad Tinubu, wanda a yau 'yan Najeriya ake ta ƙoƙarin ya za a yi a samu ci gaba wajen ganin an inganta ilimi, an inganta tsaro, lafiya, kasuwanci da sauransu, wanda an samu canje-canje ma na wasu ministries da sauransu, wanda ana tunanin an yi scrapping ma wasu babu su, ganin maybe redundancy ne a ce duk a shekarun da suka yi ba sa kawo wani abu na a zo a gani. So ko kuma bai kamata ma su ci gaba da tafiya a matsayin ministries ba, wasu kuma an haɗe su da wasu ganin kusan aiki ɗaya suke yi. Ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a inganta tattalin arzikin Najeriya, a samar da tsaro, a samar da ganin yadda Najeriyar a kullum take ƙara yawa. Inda Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a kullum 'yan ƙasar suke ƙara yawa. So kuma dama idan aka yi yawa dole za a samu matsaloli here and there, wanda dole kullum za su yi ta tasowa daga nan zuwa can, amma kuma gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an magance wa'annan matsaloli, an samar da aikin yi, an samar da tsaro, an samar da ilimi, an inganta duk wata harka da ɗan ƙasa zai samu walwala da ci gaba, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren gwamnatinsa na cewa dole a kawo wa'annan foreign investors ɗin. Dole a kawo ƙasashe na waje a gaya musu cewa Najeriya muna da duk abin da ake buƙata na kasuwanci, muna da ƙasan noma, muna da duk yawan da duk abin da aka zo da shi za mu iya yi. Kuma 'yan Najeriya kama yanda yake faɗa cewa 'yan Najeriya su yi haƙuri. Ko a 'yan kwanakin nan ya yi magana akan yana kamar gyaran targaɗe ne saboda abubuwan da suka faru a baya yake gyarawa. Saboda haka duk inda ake so a ji daɗi, a samu canji da kwanciyar hankali, to dole fa sai an yi haƙuri an yi gyara.
Wanda in ba a samu wannan gyaran ba, ba za a samu ci gaban da ake buƙata ba. Har yake cewa kamar tiyata ne yake ƙarewa Najeriya. Ciwon da 'yan Najeriya suke ji yanzu na matsi na tattalin arziki da sauransu, su kamar tiyata yake wa Najeriyar gaba ɗayanta ma. Saboda haka wannan ciwon suna jin sa ne ta dalilin wannan aikin da ake yi. In an gama aikin, wanda yake cewa a ci gaba da haƙuri, 'yan Najeriya suna ɗaya daga cikin ƙasashe ko kuma 'yan ƙasa masu haƙuri a duniya. So su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da ba shi haɗin kai zuwa ƙarshen wa'adin gwamnatinsa. Za a yi ta tunanin a zo a ga yadda ya kamata a ce an samu ci gaba a ƙasa baki ɗaya. Sai kuma wasu 'yan batutuwa na yau da gobe da ya kamata a ce mun duba, wanda yake shine matsala na 'yan ƙasar kansu, kafin kuma mu zo mu tattauna matsalolin su shugabannin namu. Saboda farko gaskiya, kamar mu talakawan Najeriya, talaka shi yake fara bawa shugaba ƙofar da zai zo ya kamar yi amfani da wani tsari ko kuma ya tafiyar da gwamnatinsa ta hanyar da ake ganin talaka bai amfana ba. Wanda kamata yayi a ce su talakawan ƙasa suna da abin da ake kira collective voice, wanda duk abin da za a yi, a yi magana da murya ɗaya. Idan shugaba ya yi abin da 'yan ƙasa suna ganin ba shi ne daidai ba ko kuma a'a ba sa jin daɗin wannan abu, da murya ɗaya a fito a ce a'a, tsari kaza ba ma so, tsari kaza a ci gaba da yinsa. To amma abin da yake faruwa a Najeriya yanzu, 'yan siyasan an ba su dama ne na su yi abin da suke so. Wanda kuma idan za ka ba su dama su su yi abin da suke so, to kuma su wa'anda ake mulka ba za su samu abin da suke so ɗin ba. Tunda mutum ne zai yi ba daidai ba, za a kawo wani tsari ko wani abu da ana ganin cutarwa ne ga 'yan ƙasa. Amma wasu 'yan tsirari ko kuma makusanta wa'annan shugabannin za su yi amfani da muryar da suke da shi na wanda shugabannin suke ji, su nuna musu cewa ai abin da ma suke yi daidai ne. Abin da suke yi daidai ne, ana jin daɗi, a ci gaba da sauran abubuwa, wanda hakan kuskure ne. Shi ne abubuwan da ya kamata a ce kuma su ma shugabannin su duba. Babu yanda za a yi a ce an zaɓi shugaba ya shekara 4 yana gwamnati, amma wai a abin da ya alkawarin zai yi bai yin ba. Shi a kankin kanka kai aka zaɓa. Talakawan nan sun fito tun asuba, wasu sun kwana a bakin akwati, sun kare akwati, sun ba da ransu da dukiyarsu da komai, sun fito da matansu da 'ya'yansu talakawa. An zaɓi shugabanni, ana tunanin cewa shugaba zai zo ya yi abin da ya kamata. Saboda dama ai shugaban ya fito ne ya yi kamfen. Tunda kuma ka faɗi abubuwan da 'yan ƙasa suke fuskanta na ƙalubale da barazana da kuma rashin jin daɗi. Kuma kai alkawari cewa za ka zo ka gyara in an ba ka dama. Amma unfortunately sai shugaba ya hau ya shekara 4 ko 8 bai ma dubi asalin abin da talakawa suke da buƙata a kai ba. Wanda su kuma talakawan an riga an cusa musu wani abu na bambancin ra'ayi ko addini ko ƙabilanci, wanda har gobe talakan Najeriya mun kasa gane cewa manyan abubuwan da ya kamata a ce mun ajiye yanzu mun fuskanci reality na rayuwa shine bambancin addini ko ƙabilanci. Wannan abu guda biyu da shi ake amfani har kullum ake cutar da mu, wanda ya kamata a ce mun gyara. Idan shugabannin nan suka fito suna yaƙin neman zaɓe, suna alƙawarurruka, mu kira su. Ka zo ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza. To ai in ya yi gwamnati a baya, ku tambaye shi a baya gwamnatin da ya yi me yasa bai aikata abin da yake tunanin shine daidai ba yake muku kamfen a kai. Ku tambaye shi dalili. Idan ya ba da wani hujja ko dalili na eh ga abin da ya kamata a yi, ko kuma a'a ga abin da aka yi wanda bai zo muku ba, ko kuma a'a wasu ne daga cikin gwamnati aka samu matsala ba su bari ya zo ba, to ta wace hanya za a gyara?
Tunda zaɓen nan aka zo, jam'iyyu ne da yawa, mutane ne mabambanta. Son zuciya shi yake kai talaka ya je ya kai kansa gun shugaban da ba zai gyara ba, sai dai ma kuma ya amfani da damar ya maimaita abin da ya a baya ko ya ɗora a kan abin da ya a baya. Kuma a zo shi ma kuma ana ta a'a laifin wane ne, a'a laifin, amma rasa ma waye mai laifin. Wanda dole sai mun ajiye bambancin ra'ayi, mun ajiye ƙabilanci, mun ajiye duk wani abu na son zuciya, mun fito mun gaya wa kanmu gaskiya. Dole sai mun gaya wa kanmu gaskiya. Mun sani cewa duk sanda mutum biyu zuwa uku suka zo gabanka suka tsaya suka ce takara suke yi, har ga Allah mu talakawa mun san ga wanda ya dace, ga kuma wanda in muka tura zai yi. Amma saboda son zuciya sai mu ƙi. Shi ne matsala ta farko. Abu na biyu, kullum muna ɗaukan problem muna kai wa mutanen nan wanda ba wai haƙƙinsu ba ne su yi. Magana ta domin Allah. Ba yanda za a yi ka tura ɗan majalisar jiha ko na tarayya ya je ya gaya wa gwamnati na jiha ko na tarayya cewa ba ku da ruwa, ba ku da wuta, ba ku da hanya, kiwon lafiya, tattalin arziki, aikin yi, tsaro. Shi ya kamata ya je ya faɗi al'ummar yankina, constituency na, ga halin da suke ciki, ga matsalolin da muke fuskanta. Muna so gwamna a matakin jiha ko shugaban ƙasa a matakin ƙasa gaba ɗaya, reps kenan, ya kawo mana ci gaba, a gyara tsaro, a kawo ruwa, a kawo wuta, makarantunmu, hanyoyinmu, aikin yi. Amma sai mu koma gun waƴannan shugabanni, yau wannan ya kai matsalar suna, wannan ya kai matsalar kuɗin makaranta, wannan ya kai matsalar abinci na yau da gobe, wanda ba aikinsu ba ne. Sai su kuma suka yi deviating daga kan asalin abin da aka ɗora su, suka dawo cewa tunda muna da matsala na kankin kanmu, to bara a yi amfani da tsirari daga cikinmu masu muryar da za su faɗa a ji, a tura su midiya su je su faɗi magana wanda ba haka yake ba, su kare su, su kare muradansu da ra'ayoyinsu. Wanda in muka yi haka, ina ganin insha Allahu za a samu ci gaba a ƙasa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.